Na samu doguwar takardar ka mai shafi 6. Ba zan yi magana ba sai akan abu guda biyu. Galibin abin da ka rubuta duk wahami ne. Duk abin da ka rubuta wahami ne. Ka yi magana akan cewa na ce lokacin da nake fassara wa min al-ibil ithnain wa min al-baqar ithnain, na ce wai jamal baya da jam'i sai ibil. Wallahi tallahi ban faɗi wannan ba, kai ne ka fahimci kuskure. In kana son ka san me nace, sake neman ƙasar ɗin, ga abin da nace. Lafazin ibil ismul jam'i ne, la wahida lahu min lafzihi. Ibil ɗin ba ya da mufradi daga lafazinsa, sai dai daga ma'anarsa. In an ce kawo mufradinsa sai ka ce mai jamal. Kaga ina magana akan ibil, nace ba ya da mufradi sai dai a ce mai jamal. Ba jamal nace ba ya da jam'i ba, ballantana ka kawo muka annahu jimalatun sufur. Kai ne baka fahimci daidai ba. Sannan kuma na ce a cikin tafsirin suratu Maryam, na kawo hadisi, manzon Allah ce ba wanda ya yi magana yana jariri a zanen goyo sai yara guda uku: Annabi Isa dan Maryam, da kuma sahibu Jurayj, da kuma wani yaro wanda mahaifiyarsa tana ɗauke da shi, ya ga wani mutum ya wuce cikin kama, ya ce Allah sa ni in zama wannan. Ta ce a, ya ce a a, ya Allah kar ka sa ni in zama wannan. Manzon Allah haka ya faɗe su. Na ce to amma wannan takaitawar da manzon Allah ya cewa ba wanda ya magana sai ukun nan baya nuna takaitawa akan ukun, domin mafhumul laqabi ne. Mafhumul laqabi kuma la i'tibara lahu inda al-usuliyyin. Wannan yare ne na ilimi, idan baka karanta ba sai ka je ka nemi bayani sai a yi maka. Sai kuma na kawo hadisi dan in tabbatar ma wannan ka'ida tana nan da zamanta. Na kawo hadisi cikin Sahihi Muslim wanda ga manzon Allah kuma ya kawo wani yaro na ashabul ukhdud yayi magana, kuma baya cikin ukun can. Bayan a cikin ukun can ta ce lam yatakallam fil mahdi illa salasa. Law annahu yuridu al-hasr, da baya da za a iya kawo wancan na hudun kuma baya cikin guda ukun nan. Amma ka je ka komo kai surutu cikin abin da ba surutu ba, kai magana cikin abin da ba magana ba. Dan ka ce kai kana ganin ɗaya ne, kuma daga baya ka ce kuma ba ɗaya ba ne ba. Sai na kasa fahimtar me kake so ka ce. Sannan kuma ka zo ka ce wa qalu takhadha Allahu waladan subhana, ina mafa'ulan bihi na biyu? Ayo haka a zan faɗa ma mafa'ulan bihi na biyu, ka zo ka same ni a gida. Ba dan na ce ittakhadha ya ta'adda ila mafa'ulain ba, kuma na kawo misali kaji wannan na baka shi sadaka fi sabilillah yadda na ba sauran. Amma kana son wannan sai ka zo gida. Dan a cikin rubutunka nukan fahimta a cikin rubutu ko wanda za a rubuta ta hanyar text ko wanda za a yi wannan, wanne ne yake attacking yake neman fahimta, wanne ne kuma zai yi, wato wanne ne yake attacking dan kawai yar kure, wanne ne kuma yake neman fahimta. Duk ɗalibin ilimin da yake neman fahimta sai ka bashi ilimi a araha. Duk wanda yake baya neman fahimta sai ka ƙyale shi. Idan ya zo ya ladabi ka bashi, in bai ladabi ka ƙyale shi. Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama. Faqna bida'ika in jafauta tabibahu wa qna bi jahlika in jafauta mu'allima. Haka wani malami ya ce da malami da likita babu yanda za a yi su faɗa maka alkhairi in baka sadda kanka ba. Sai ka haƙura da cutarka in dai za ka yi wa likita jafa'i. To haka sai ka haƙura da jahilcinka in za ka yi wa malami jafa'i. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce dukan je ƙofar wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son fatawa ta hadisi ɗaya, sai in je ƙofar gidansa lokacin da yake bacci da azhar. In na tambaya an ce yana bacci, sai in ki tashin sa, sai in tsaya da rana, ga iska ga kura duk ta bice ni har sai an yi la'asar ya fito. Yace habba dan baffan manzon Allah, kana cikin Ahlul Baiti, inda ka tsaya a gida ka aiko in zo, zan zo in baka hadisin. Yace a'a, ni nike neman fahimta daga falalar ilimin ka, ne ya kamata in zo in wahala, ne ya kamata in zo in wahala. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya sa na kammala Qur'ani na haddace shi, ban iya tajwidi ko ɗaya ba, sai na gamu da wani malami mutumin Egypt. Na ce ina son in koyi tajwidi, sai ce nawa zaka biya ni? Ba ni da kokobo a lokacin, kobo ta zan biya shi ba ni da shi. Sai na ce sai dai ka sa wani aiki da zan yi maka. Sai ce ka yarda Kullum zaka zo da azhar in ka taso daga sakandare, ka je ka yi mun cefane, ka zo ka yi mun wanke wanke. Ni kuma na baka lokaci na daga ƙarfe 6 zuwa 8 na dare za mu yi karatun Qur'ani da tajwidi da nahwu da tafsiri. Na ce na yadda. Kullum na taso daga Gamman Arabic Teachers College Gwale, ban cin abincin rana sai na je gida na karɓi kuɗin cefanensa, na je kasuwar Sabon Gari a ƙasa a Kano, na yi cefane na kawo masa, sannan kuma in tafi da yamma in ya ci abinci kuma yanzu in yi masa wanke-wanke, sannan mu yi karatu zuwa magariba, zuwa daga magariba zuwa isha'i. Haka aka yi. A lokacin na yi wanki da guga dai in samu kuɗin da zan ci abinci in yi karatu, dai in sai littafi. Wanki da guga, waɗanda na yawa wanki da guga a yau waɗansu daga cikinsu suna ji na ina karatu. A lokacin na yi ɗinki na bulakura, na yi na kufta ɗin nan da kuke gani, duk na iya su. Na ɗaukan wa kai na ba abin da zan ce na fi ƙarfinsa a cikin rayuwa. Duk abin da na ci karo da shi zan iya tafiyar da rayuwata a haka. Bayan na girma da hankali na, na zo nan ina tafsiri, kun ce mun malam malam, na koma Sudan karatu. Na je na zauna a gidan haya. Da sassafe zan fito zan tafi ɗaukar lacca makaranta, zan shiga mota a guje take tafiya ba ta tsayawa, sai na bi ta a guje. A guje kuma take tafiya zan sauka irin malowe ta Lagos ɗin nan. Karatu na je nema, saboda haka na mayar da kaina shikenan a haka. Wata rana in tafi a ƙasa, wata rana in hau bus, wata rana in hau irin wani mashin mai taya uku. Haka neman ilimi yake. Haka kawai sai ka zo ba siɗiɗi ba saɗaɗa. In maka lirabi a nan? Ka ga takardunka nan? In na maka alfarma shine in sa su aljihu har sai ka zo da kanka. Amma wallahi ba zan maka lirabi haka ba, haka ba. Ka zo sai na ga dalilin da kai a takin ɗina tukuna, sai in yi maka li'irabi 10 in kana so. Amma in ka zauna haka shikenan, zauna duɗin ɗinka, ka ci sadaka fi sabilillahi, wannan wanda muke yi na kowa da kowa. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin.
أعوذ بالله من